Wannan taro na yau, kamar yadda muka faɗa, mun taru ne domin mu ayyanar da dokar ko ta kwana a ɓangaren harkar ilimi. Kun gani dai a majigi an nuna muku irin taɓarɓarewa da lalacewar harkar ilimi a jihar Kano. Kun ga yadda gwamnatin baya ta yi wofantar da harkar ilimi, shekara 8 makarantu a lalace, makarantun kwana an kori yara. Kuna gani a yadda suke a da da yadda suke a yanzu bayan an kori yara. Kuna gani ajujuwa rufin duk ya tashi, bango duk ya tsage, fulo ya lalace, yara na zaune a kan fulo cikin rami, babu bencina, babu kayan aiki. Duk kun gani yadda malamai suka shiga ƙangi. Malami ɗaya a ce shi yake lura da ɗalibai 400, 500 ko 1000 shi kadai. Ta ina kuke zaton za mu samu ingantaccen ilimi da muke nema a wannan rayuwa? Kuna kallon yadda aka wulaƙantar da malamai, babu horo, training da ake musu a horar da su, su ma su zo su samu su ƙware su horar da wasu, duka an lalatar da shi. Kuna kallo malami sai dai ya taso daga wata waga, wataƙila ya taso daga Doguwa inda kwamishinan ilimi yake, ya taho cikin Kano ya ce zai koyar, da yamma ya sake hawa motar haya ya koma Doguwa, babu ko kwabo. Ɗan bashin da ake bayarwa kuna kallo babu. So da haka wannan gwamnati ta zauna ta yi nazari, mun tabbatar da cewa ilimi shine ginshiƙin rayuwar al'umma. Kuma saboda masaniya da muke da ita na a cikin population ɗinmu, yawanmu na 'yan Kano wanda mun fi miliyan 22, kaso 60 na yawanmu matasa ne masu jini a jika, maza da mata. Wannan matasa, in ba mu tsaya mun ba su ingantaccen ilimi ba, in ba mu tsaya mun sama musu malamai ƙwararru ba, in ba mu motsa su kansu malaman mun kyautata musu ba, babu shakka wannan jiha za ta ci gaba da tsayawa a cikin wani mawuyacin hali kamar yadda ta samu kanta shekaru, sai mu ce 8 da suka shuɗe, amma banda wannan shekara ta 2023 zuwa yanzu da muka shuɗe. Wannan abubuwa suka sa muka zauna muka yi nazari, muka ga babban abin da ya kamata mu yi shine mu bayyana, mu ayyana wannan doka ta ko ta kwana, mu tabbatar da cewa duk matsalolin da suka shafi harkar ilimi a jihar Kano mun kau da ita cikin ikon Allah. Kuma wannan abin da muka yi yana da nasaba da zama na Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso gwamna karo na ɗaya da karo na biyu a jihar Kano, wanda kuna ji aka yi masa laƙabi da jagoran ilimi a faɗin Najeriya. Sai ma wani ya tashi ya ce shi bai yarda a kira shi jagoran ilimi a Najeriya ba, sai dai a ce jagoran ilimi a faɗin Afirka baki ɗaya. Wannan dalili da kuma kasancewarmu a cikin gwamnatinsa karo na ɗaya, karo na biyu, shi ya saka muka samu kwanciyar hankalin cewa Mu ma tun da Allah ya ba mu iko yanzu, to za mu ɗora a kan abin da ya samu nasara.
Sanadin hawa mulki.
Sannan ka da ƙoƙari, Abba.
Ga awwal labari za na kai sako ya ishe ka har ɗaki.
Sannan ka da ƙoƙari, Abba.
Aikin ka gure gure, Allah ya yarda ana gani, Abba. Ana gani, Abba.
Sannan ka da ƙoƙari, Abba. Kayo kayan madugu. Karfe ka mai mana murna
Mun gode, mun gode, mun gode.